أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lale da maraba da sake saduwa da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Alhamis, wanda ya dace da 27 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1441 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Makka zuwa Madina. Kuma ita ce rana ta 23 a watan ɗaya shekara ta 2020 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan makaranta tamu mai albarka inda muka saba gabatar da karatu a cikin darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi da ke cikin Zamfo Plaza a cikin unguwar Zamfo da ke cikin garin Abuja. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma ragowar garuruwan musulmi. Darasin da ya gabata, idan 'yan uwa suna biye da mu, mun tsane ƙarshen aya ta 5, yau kuma in Allah ya yarda ta 10. Yau kuma in Allah ya yarda za mu tashi farkon aya ta 11, haka ne? A'a, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 15. Yau kuma in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 16 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Hijri. Faɗin Allah Ta'ala: wala qad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Ubangiji Ta'ala ya ce wala qad ja'alna fis sama'i burujan, kuma tabbas mun sanya a cikin sama burujan, wa ja'alna wa zayyanaha lin nazirin, kuma muka ƙawata ta ita sama ɗin linnazirina saboda masu kallo. Wa hafiznaha, muka kare ta, min kulli shaitanir rajim, daga dukkanin shaiɗan wanda yake abin jefewa ga barin rahamar Allah. Illa man istaraqa sama'a, sai dai fa wanda yake zuwa ya sato zance, fa atba'ahu shihabun mubin, sai ɓangori na tauraro ya biyo shi wanda yake mabayyani. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka yana ba mu labarin irin yanda ya ƙawata sama kuma ya sanya wa sama ɗin makarai da abubuwan da suke ba ta kariya. Wannan ya faru ne duk saboda zuwar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan shuɗewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duniya ta tsinci kanta a cikin yanayi na ƙamfar annabta. Ya zamanto babu wani annabi da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya aiko tsawon zamani. Saboda haka wannan ya sanya duniya ta tsinci kanta a cikin hali na jahilci da maguzanci iri-iri, wanda a wannan lokacin babu kasuwar waɗanda take ci in ba kasuwar bokaye ba. Su kuma waɗannan bokaye suna haɗin gwiwa ne cikin gudanar da bokancinsu da ayyukansu tare da aljanu. Sama a wannan lokaci ta zamanto a buɗe take, ta yadda duk abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka zai wanzar a cikin al'umma ko a wata ƙasa ko a ɗaiɗaikun mutane, Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba wa mala'iku labarin wannan abu. Idan Allah ya yi nufin ya arzukta wane, ko ya talauta wane, ko ya ɗaukaka wane, ko kuma ya ƙasƙantar da darajar wane, ko ya ba wane lafiya, ko ya sa wane rashin lafiya, Idan Allah ya hukunta zai zartar da wannan abu, sai ya tara mala'iku sai ya gaya musu. Idan ya gaya mala'iku cewa wane ɗan wane ga abu kaza na alkhairi zai same shi, ko ga abu kaza na sharri zai same shi, su kuma waɗannan mala'iku, tun daga mala'ikun da suke hamalatul arsh, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji mai girma ɗaukaka, har zuwa mala'ikun da suke sama ta ɗaya, sai su ringa tattauna a tsakaninsu. Wane ya ji daga wane ya gaya wane, wane ya ji daga wane mala'ika ya gaya wane. A haka har mala'ikun da suke gadin saman duniya su ma sai su samu wannan labari ɗin, sai su ringa tattaunawa a tsakaninsu. A daidai lokacin da suke tattaunawa ɗin nan a tsakaninsu, a nan ƙasa kuma shaiɗanu daga cikin aljanu za su ringa yi wa junansu dokin wuya. Wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har su je zuwa ga saman duniya su sauraro zancen waɗannan mala'iku, sai su zo sai su faɗa wa junansu wannan zance ɗin. Kuma kowane shaiɗani a cikinsu yana da bokan da suke haɗin gwiwa da shi wajen yin aiki. Saboda haka sai su zo sai su samu bokayen nan sai su gaya musu. In suka jiyo gaskiya guda ɗaya da za ta faru, sai su je su wato cakuɗa ta da ƙarya 100, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, sai su gaya bokaye ɗin. Su kuma bokaye da wannan suke yaudarar mutane, suke nuna musu cewa sun san gaibin da zai faru da su. Shi yasa za ka ga bokaye da 'yan tsubbu idan sun dace a cikin gaskiya guda ɗaya, to 99 cikin 100 na abin da za su gaya maka ƙarya ne. To haka su kasance suna yin haɗin gwiwa tsakaninsu da bokaye wajen sato zance daga sama su zo su faɗa, su kuma bokaye su ringa yaɗawa a cikin mutane. Suna da yarjejeniya a tsakaninsu da shaiɗanu. Wani bokan za su ƙulla yarjejeniyar cewar ba zai ringa ibada ba, wani sai ya ringa shan jini, wani sai ya ringa fasikanci, ya yi luwaɗi, ya yi zina, wani sai ya ci mushe, wani sai ya ci naman mutum idan yana so shaiɗanun aljanu su kawo masa wannan zance. To da haka duniyar take rayuwa. Lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tashi aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya sanya wa sama kariya ta yadda waɗannan shaiɗanun aljanu ɗin ba sa iya zuwa su samo zance. Kowa yana da majalisin da yake zuwa ya samo zance a sama, ya sato zance a sama. Amma lokacin da za a aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah ya rufe sama ɗin, ya hana su zuwa su samo zance, su sato wannan zance ɗin. Shi yasa za mu ga a ayoyin da ke cikin Suratul Jinni da kansu suka ringa ba da labari cewa wa anna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Wata rana kawai an wayi gari sai muka nufaci sama, in ji shaiɗanun aljanu. Fawajadnaha, sai muka ga bayan da muka saba ganin saman ba, mun same ta a yau muli'at harasan shadidan. An cika ta da masu gadi da yawa kuma masu ƙarfi, waɗanda sun fi ƙarfinmu. Wato Allah ya sa wasu gaggan mala'iku suna gadin sama a yau, irin abin da ba mu saba gani ba. Wa shuhuban, ga kuma ɓangori na wato ainihin taurari wanda suke aman wuta, duk wanda ya nufaci sama sai su ƙona shi. Wanda a da ba haka muka san saman ba, kowa a cikinmu yana da majalisarsa da yake zuwa ya sato zance. Kamar da suke cewa wa anna naq'udu minha maqa'ida lis-sam wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam. Suka ce da a da mun kasance muna zuwa saman mu zauna, muna da maƙa'ida, majalisunmu, wuraren zamanmu, lissam, idan mu jiyo zancen mala'iku. Amma a yau da muka je sai muka ga saman ta canja. Shi sa suke ta mamaki, suka ce wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ba mu sani ba, wannan tsaron da aka sa wa sama, a sharrun urida biman fil ard, wani sharri ne ake nufi ga halittar da suke rayuwa a ban ƙasa? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu mai girma da ɗaukaka yana nufin su da wani abu na alkhairi ne, yana nufin su da wani abu na shirya ne? Ba mu san wannan ba. Neman amsar wannan abin da suke mamaki a kai ita ta sanya aljanu sai suka yaɗu a duniya. Wasu suka ringa yawo ƙasashen duniya ta ɓangaren yammacin duniya, wasu gabacin duniya, wasu gabas ta tsakiya, har aka samu aljanun da suka yi yankin Tahama, yanki na Jaziratul Arab, wanda suke ƙarƙashin jagorancin wani aljani da ake kira da suna Zauba'a. In aka ce Zauba'a a cikin harshen Larabci shine guguwa. Wani guguwa, wani malam guguwa a cikin aljanu shine wanda ya jagoranci waɗanda suka yi yanki na Jaziratul Arab don su nemi Ko za su jiyo labarin me yasa Allah ya rufe sama. Suna cikin tafiya sun zo yanki na Tahama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya da tafiya da shi da wasu da sahabbansa, sun yada zango cikin dare, sun kwana a cikin wani daji mai kwazazzabai. Suka tashi da asuba suna wato ainihin yin sallar asubahi. Daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tada sallar asubahi, karatun sallar asubahi ana yin sa ne a bayyane. Daidai lokacin da tawagar waɗannan aljanu da suka yi Jaziratul Arab, su kuma a daidai lokacin sun zo dab da wajen. Kawai sai suka ji wani zance wanda ba su taɓa ji ba, saboda jin daɗin karatun Alƙur'ani da suka ringa yi, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake rera Alƙur'ani, da yadda Alƙur'anin yake tasiri a cikin zukatan al'umma. Satin da ya wuce mun karanta, ba wai iya mummunai ba, hatta kafirai idan ana karanta Alƙur'ani za ka ga yadda Alƙur'ani yake tasiri a cikin zukatansu. To yadda Alƙur'anin ya tasiri a cikin zukatan wannan tawaga ta aljanu, sai ya zamanto suna turereriya da junansu wai dan su ga wa yake wannan karatu din, dan su ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda turereniya ma har sai da suka kusa su fada kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda Allah yake ba mu labari, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi lubada. Lokacin da bawan Allah ya tashi, ai qama yad'u wa yusalli, ya tashi yana sallah, yana karatun Alqur'ani, yana roƙon ubangijinsa mai girma ɗaukaka, yana bauta wa ubangijinsa. Kadu yakununa alaihi libada ko lubada a cikin wata ƙira'a ɗin. Sai da su aljanin da suka zo wajen ƙirs ya rage su rufta kan Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda turereniyar jin mai manzon Allah yake cewa. To wannan abin da suka ji sai yasa suka yi imani. Wannan tawaga ta aljanu su ne masu da'awa ta farko a duniyar aljanu. Shi yasa sai suka koma cikin mutanensu suna kiran mutanensu, kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake ba mu labari a ayoyin da ke cikin Suratul Ahqaf. Allah Ta'ala ya ce, wa is sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Daga jin Alqur'anin suka yi imani da shi, kuma suka koma suka zama masu da'awa. Suka koma suna cewa da mutanensu, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Mun ji littafin nan da aka saukar bayan zuwan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da aka kuyi imani da shi. Ya qaumana ajibu da'i Allah. Suka ringa cewa da mutanensu, ya ku mutanenmu, ko amsa mai kiran Ubangiji mai girma ɗaukaka. Da'i Allah a nan wajen shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka suka yi ta da'awa a cikin duniyar aljanu har aka samu tawaga mai tarin yawa a cikin aljanu sun shiga addinin Musulunci, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To dan a ƙara tabbatarwa da aljanu annabtar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka samu 'yan kwamiti na da'awa suka kafa kwamiti. Ka san idan ana da da'awa, idan malami yana da'awa, wasu suka samu labarinsa, suka ga irin ƙwazansa cikin karantar da al'umma, sai 'yan kwamitin wani gari ko wani masallaci ko wani majalisi sai su kafa kwamiti su ce a gayyato malam wane. To haka su ma aljanu suka kafa kwamiti, suka ce wannan ba za a bar duniyar aljanu haka ba tare da manzo Allah ya kama ta ziyara ba. Suka kafa kwamiti, suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka gayyace shi har ya je duniyar aljanu yayi wa'azi. Wata rana, kamar yadda Abdullahi dan Abbas a cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce cikin dare kawai aka wayi gari aka nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka rasa. Muka neme shi muka rasa, aka bi lungu da saƙo da ke cikin garin Madina. Ya ce hatta tsofaffin rijiyoyi sai da muka duba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne ko kuma ya akai, amma ba a gan shi ba. Ya ce haka muka zo muka zauna, kowa ya yi jugun-jugun, muka ringa kowa yana ga tunaninsa, kowa ya ringa shawarwarinsa. Ka san batan ɗan adam ya fi tashin hankali fiye da mutuwarsa. In aka ce an ga gawar ɗan adam ya mutu, to wannan kowa ya yarda da qada'ullahi wa qadrihi, kowa ya yarda da ƙaddarar Allah. Amma a ce yau an tashi an wayi gari an neme ka an rasa, ko sama ko ƙasa ba labarinka, wannan ya fi tayarwa da iyalai hankali, ya fi dugunzuma hankalin masoya. Saboda haka Abdullahi Abbas ya ce haka muka zauna muka ringa tunani, kowa yana nazarinsa, kowa yana kawo yana sake-saken zuciyarsa.
Shi to ko dai an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama a wistutira, ko an yi kidnapping ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Ya ce haka muka kwana, can gefen asuba sai muka hango Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin garin Madina. To ya za ka ga yadda za a tare shi? Aka je aka taro shi, kowa ya ji gunjugum yana so ya ji labarin me ya faru. Shine Annabi yake gaya musu, atani da'iyal jin, mai gayyata ne daga kwamitin majalisin musulman aljanu ya kamun takardar gayyata. Saboda haka na je ne musu wa'azi, na karantar da su ayoyin Suratul Rahman. Bayan an gama darasin Suratul Rahman a duniyar aljanu, Annabi ya gama darasi, suka yi masa tambaya kuma ya ba su amsa. Suka tambaye shi irin abin da ya halatta su ci na abinci da nama, da irin abin da ya halatta dabbobinsu su ci. To shine a nan wajen Ubangiji Ta'ala yake gaya mana ni'imar da ya wa duniya, yanda ya kare sama ga barin dukkanin abin da za a ce maka ya sauko daga sama na wahayi, to amintaccen abu ne, saboda Allah ya sa kariya a sama. Wani mai satar zance bai isa ya je sama ya saci zance ba. Kamar yadda Allah Ta'ala a nan ya ce, wala qad ja'alna fis sama'i burujan, kuma haƙiƙa tabbas mun sanya burujan. Lafazin buruj in wasu daga cikin malamai suka ce su ne ganiyoyi waɗanda ake tare abu da su, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kaga ganoyi kenan. Wasu kuma daga cikin malamai suka fassara kalmar buruj a nan da cewa shine manazil, wato wurare na saukar wato abubuwan da Allah Ta'ala ya sanya a sama, kamar rana da wata. Waɗannan dukkaninsu suna da wuraren saukarsu da taurari, shine burujan ɗin. Allah Ta'ala ya ce wa zayyanaha, kuma mun ƙawata sama ɗin. Duk irin yadda ka kai da ganin sama, ba za ka ga wani abu wanda yake ya tasgaɗe a sama ba, ba za ka ga wani abu wanda zai tsorata ka a sama ba. Sama tana da daɗin kallo. A lokacin da safiya ta keto, saman ta yi wani fari mai shuɗi wanda ake cewa sky blue. In ka kalla haka za ka ga wani ɗan gajimare haka ya keta saman, tana da daɗin kallo. Haka idan rana ta fito ka kalli saman sai ka ga ta yi koriya shar. Haka idan yamma ta yi sai ka ga ta ɗan yi duhu. Haka idan dare ya take sai ka ga ta yi duhu baƙiƙirin, kuma Allah ya ƙawata ta da taurari suna sheƙi a kanta. Man da Allah Ta'ala ya ce walaƙad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha faja'alnaha rujuman lishayatin. To shine a nan wajen Allah ya ce wa zayyana halin nazirin, kuma muka ƙawata ta ita sama ɗin linnazirina saboda masu kallo. Wato wannan ni'ima ce. Allah bai sanya sama ta zamanto wani abin tsoro ba da idan ka ɗaga kai ka kalla gaban ka zai faɗi za ka firgice. A'a, yana daga cikin ni'imar da Allah ya maka kallon sama kaɗai. Ni'ima ce da ya kamata ka tuna da ita, ka kiyaye dokokin Ubangiji Ta'ala, ka gode masa. Allah Ta'ala ya ce wa hafiznaha, kuma muka ba ta kariya ita sama ɗin, muka kare ta min kulli shaitanin rajim, daga dukkanin wani shaidani wanda yake rajim, wanda yake ai al-matrudu anir rahma, wanda aka kore shi, aka la'ance shi, aka kore shi ga barin rahmar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Illa man istaraqa sam'a, sai dai fa waɗanda suke karambanin zuwa su sato zance, wanda da bayan an rufe sama ɗin ba su daddara ba, sai suka ringa karambani suna zuwa su sato zance. Allah Ta'ala ya ce irinsu kuma mun sanya abin da zai maganin su. Fa atba'ahu shihabun mubin, sai ka ga ɓangori na tauraro mai wuta mabayyani ya biyo su. Da sun nufaci sama za su saro zance, sai tauraron nan sauko musu tarwatsatsun wuta, dole su dawo, in kuma sun tsaya su ƙone. Wannan duk yana daga cikin kariyar da Allah Ta'ala ya ba wa sama. Dan kamar yadda muka faɗa, abu na farko taskace annabtar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ba ta kariya ga barin zance na bokaye. Abu na biyu kuma domin kai da kake ƙasa ka samu aminci. Domin idan sama ba ta da aminci, kai da kake ƙasa ya za ka samu daɗin zama? Yanzu idan ka san nan rufin yana zubar da ruwa a lokacin damuna, ya za ka samu kwanciyar hankali? Ka je ka tambayi duk wanda ɗakinsa yake zuba a lokacin damuna, ba da kwanciyar hankali. Idan ka san rufin ba da ƙwari, babu fuloli masu kyau da suka riƙe shi, ya za ka samu kwanciyar hankali? Saboda kana jin tsoro kai ya rufto maka. To dan Allah ya gaya maka cewar saman nan a ɗaure take, Allah ya sa mata aminci dan ba dan komai ba, dan ni'imar ka samu kwanciyar hankali. Allah ya mata haka ne dan ni'imar ka samu kwanciyar hankali. Shi sa wata ayar yake cewa Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah Ta'ala shine wanda ya ɗaukaka sama ai akan ƙasa Bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da ya sa mata wani kinshiki ko wata dirka da kuke gani ba. Haka Allah ya riƙe sama ɗin ba tare da wata dirka da kuke gani ba. Wato da saman da abin da ke cikinta Allah ne yake riƙe da su. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe da su sai Ubangiji mai girma ɗaukaka wanda yake Ar-Rahman, wato mai rahama. Bayan Allah ya gama bayani akan yanda ya baka aminci a sama, to ita ma ƙasar ba a batta ba. Allah ya gaya maka ni'imar da ya maka a ƙasa, ya ce wal arda madadnaha.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Ubangiji ta'ala ya ce wal arda madadnaha, haka ita ma ƙasa muka shimfiɗa ta, muka miƙar da ita. Wa alƙaina fiha rawasiya, kuma muka wulla a cikinta manya-manyan duwatsu. Wa ambatna fiha, muka fitar a cikinta, wato muka tsirar a cikinta na dangin 'ya'yan tsiro, min kulli shay'in, daga cikin dukkan dangin 'ya'yan tsiro, mawzunun, wanda yake aunanne. Waja'alna lakum fiha ma'aish, kuma muka sanya muku a cikinta abubuwan rayuwarku. Wa man lastum lahu biraziqin, da ma kuma abubuwan da ba ku ne kuke arzikta shi ba. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka baya ya gama gaya mana yadda sama take da yadda ya bata kariya ga ɗan adam, to haka ita ma ƙasar ya bata kariya yadda za ta ji daɗin ɗaukanka, kai ma kuma da yadda za ka ji daɗin rayuwa a cikinta. Shine Allah ta'ala ce wal arda madadnaha, haka ita ma kuma ƙasa da kuke gani mun shimfiɗa ta, mun miƙar da ita ta yanda ya zamanto ta shimfiɗa gadon bayanta, ba don komai ba don ku yawo a kanta kuma ku ji daɗin cin arzikin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wanda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa huwa allazi ja'ala al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya sanya ƙasa ta zamanto ta ƙasƙanta a gare ku, famshu fi manakibiha, ku hau gadon bayan ƙasa ɗin ku yawo yanda kuka ga dama. Wanda inda Allah ya ga dama ya sa ƙasar ta zamanto a jingine kamar bangon gabas ko na yamma ko na kudu ko na arewa, ba za ku iya yin yawo a kanta ba. Inda Allah ya sa ko ina a ƙasa ya zamanto kwazazzabo ne da ramuka da rafi, ba za ku iya jin daɗin tafiya a kanta ba. Haka za ku ringa hawa kuna faɗuwa a kai. To amma sai Allah ya shimfiɗa muku ita, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya faɗa a ayoyin da ke cikin Suratul Baqara: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakumul arda firashan. Su shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗa. A nan dan a nuna maka cewa yanda ƙasar take a shimfiɗe baka taɓa ganin an naɗe ta ba, shi isa sai aka cire ma kafin tashbih ɗin, wanda asalin zancen allazi ja'ala lakumul arda kal firash, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto tamkar shimfiɗa. Amma dan a nuna maka yanda shimfiɗar take tabbatacciya, sai ma aka cire kafin tashbih ɗin, aka ce firashan, shimfiɗa ce ma kawai. Wa sama'a bina'an, ai as-sama'u kal bina, Allah ya sanya sama ɗin ta zamanto kamar rufi, kamar gini, dan a nuna maka yanda saman ta ginu ba ma kama bace ba, tabbas ta ginu ɗin, sai aka cire kafin tashbih ɗin kawai aka ce was sama'a bina'an, sama kuma ta zamanto ginanniya. Wannan duk ba don komai ba domin ni'ima gare ku. Allah ta'ala ya ce wa alqaina fiha rawasiya, mu ne kuma wanda muka wulla wato ainihin manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa ɗin nan don su ba ku kariya, kuma duwatsun su zamanto wata fila ce, wani DBC ne da yake riƙe da ƙasa ɗin, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara. Allah ta'ala ce shine wanda ya wulla a ban ƙasa manya-manyan duwatsuna, an tamida bikum, domin ta yi riƙo da ku, ma'ana ta ƙarfafi ƙasa ɗin. Amfanin duwatsuna a ban ƙasa su suke riƙe ƙasa ɗin, su ne waɗanda suke riƙe ta, suke hana ta girgiza, suke hana ta daddarewa. Yasa za ka ga ko gini za ka in kana so ginin ya yi ƙwari ba tare da ya tsatsage ba, to sai ka yi DBC mai kyau. Kuma a cikin DBC nan sai an zuba me? Sai an zuba duwatsuna a ciki.
Haka ɗakin ɗinka, inda za ka zuba ɗakin babu duwatsuna, zai tsaya? Ba zai tsaya ba, zai zube ne ko kuma ya tsatsage. Duk irin yadda ka kai da zuba masa ƙasa da siminti da yashi, amma menene yake riƙe shi? Duwatsuna. Haka duwatsunan zaka gansu iri-iri ne. Burkiloli za su gaya maka, in aka tashi siyo dutse ɗin sai an tambaye ka an ce wane iri za a siyo. Sai an gaya maka sunayensa. Wani dutsen ma za ka ga sunayen tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya yake da su. In ka tambayi burkiloli sun san wannan. Har aka ce wane za a siyo a cikin, har da sunan mai shugaban ƙasa mai ci a yanzu. Wane za a siyo ko wane ko wane. Za a gaya maka kowanne da kwalitinsa da ƙarfinsa da ingancinsa wajen aiki. Ina fata mun gane wannan. Duk ba don komai ba, an tami da bikum. Allah ta'ala ya ce wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Sannan muka tsirar a cikin ita wannan ƙasa ɗin daga dukkanin wani nau'i na 'ya'yan tsiro. Dukkanin wani abu wanda yake tsirowa a ban ƙasa, sawa'un abubuwa ne na dangogin abinci kamar wato ainihin gero, dawa, acca, maiwa, shinkafa, alkama da makamantansu. Ko kuma abubuwa ne na gina jiki kamar irin su lemo, ayaba, mangwaro da makamantansu, ko kuma abubuwa ne waɗanda suke ƙara kuzari a jikin ɗan adam kamar kayayyakin lambu da ganyayyaki da makamantansu. Shine wa ambatna fiha min kulli shay'in. Sannan Allah ta'ala ya ce mawzunun, wanda yake aunanne. A cikin tafsirin wannan aya ɗin, wasu daga cikin malamai suka ce abin da Allah ta'ala yake nufi da aunanne a nan wajen, duk abin da za a samu na albarkacin noma a cikin shekarar da za a yi noma, iya albarkacin noma, kayan noma da za a samu, Allah ya gama auna shi. Ya san gona kaza ga adadin tumu kaza da za ta fitar, adadin zangarniya kaza, adadin zangarniya kaza za ta lalace, adadin dami kaza ne zai tsira a ɗauko a zuba a rumbu. Allah ya auna wannan ya taskace. Haka a cikin ƙasa kaza ya san ƙasa kaza ga irin adadin kayan abincin da za ta samu a wannan shekarar. Ya san wata shekarar ma ga inda za a samu. Ya san shekarar da za a yi fari, da haka sai taƙaice abincin ya sa adadin abu kaza, adadi kaza na abinci za ku samu. Ya san shekarar da damuna za ta yi albarka, shukoki su yabanya. Ya taskace, ya ƙirge adadin ƙwayoyin da za a samu, daidai da adadin ƙwayar gero da manoman Najeriya za su noma su samu a damunar baɗi mai zuwa. Allah ya gama ƙirgawa, ya san adadin ƙwayar da za a samu. In ƙwaya miliyan, in ƙwaya biliyan 1 ce, ɗaya bata isa ta ragu a cikin waɗannan ƙwayoyi ɗin ba. Allah ta'ala ya san komai. Kowanne abu a wajensa Ubangiji ta'ala ya ƙididdige shi. Shine a gaba ya ce waja'alna lakum fiha ma'ayish. Kuma Allah ta'ala ya ce waja'alna lakum, kuma muka sanya fiha a cikin ta lakum domin amfaninku. Ma'aish, abubuwan jin daɗin rayuwa, abubuwan da su ne suke taimakawa rayuwarku, abubuwan da da su kuke rayuwa, manya-manyan ƙoramu, manya-manyan wato ainihin dam-dam da kuke iya yi, manya-manyan wato ainihin ruwa yi da suke kewaye a duniya wanda Allah ya ajiye shi don amfanin. Wani ruwan ku yi noma rani da shi, wani ruwan ku yi kamun kifi da shi, wani ruwan kuma a cikinsa Allah yake sanya manya-manyan giragizai, manya-manyan jiragen ruwa suke yawo a ciki, suna ɗaukan wato ainihin kayayyakin amfaninku daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, daga continent kaza zuwa continent kaza. Duk wannan ma'ayish ne Allah ya sanya muku. Allah ta'ala shine wanda ya binne muku mineral resources a ban ƙasa wanda da shi ne kuke rayuwa: man fetur, tin, o da makamantansu, gwalagwalai, azurfa da ake iya haƙowa na ma'adanai, tama da ƙarafa da ake iya wato haƙowa domin a samu jin daɗin rayuwa. Duk Ubangiji ta'ala ne ya sanya muku wannan. Haka ruwa da ke sauka daga sama shi ma ma'ayish ne, Ubangiji ta'ala ne ya sanya muku wannan. Haka wasu abubuwa da suke taimakawa jin daɗin rayuwar, duk wani juyin juya halin zamani da za a samu, da wani technology da za a kai zuwa gare shi, da wani kimiyya da fasaha da za a kai zuwa gare ta, Ubangiji mai girma ɗaukaka ne ya sanya wannan. Shi yake buɗe ƙwaƙwalen mutane, yake kimsa musu wannan hikimar suke sawowa. Haka wani tsari na gine-gine na zamani da za a yi, tun ana gida a ƙasa har aka zo ana gida mai hawa ɗaya, wani mai hawa biyu, wani mai hawa uku, wani mai hawa 10, wani ginin ya fi kowanne tsawo a duniya, wani a sa masa kaza, wani a sa masa kaza. Duk irin waɗannan abubuwa na jin daɗi da suke sauƙaƙe rayuwa da Ubangiji ta'ala ne ya sa muku shi. Haka suturu da kuke sanyawa, haka motoci da kuke hawa, haka duk wani abu na jin daɗi da kuke iya yi a rayuwa. Kada ka ringa tunanin wai zamani ne ya kawo shi.
Kaga wani yana ce ka ai tura wannan sun wuce, ba wai su suke yi ba, hikima ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. Dan ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah shine yake halittar ma abin da baku sani ba. Saboda haka Ubangiji mai girma ɗaukaka shine yake yi mana wannan. Dole ne mu kalla mu imani da Ubangiji mai girma ɗaukaka, wato ainihin mu kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ƙarshen hakan Allah ta'ala ya ce wa man lastum lahu biraziqin. Haka irin abin da ku ɗin nan ba ku kuke arzikta shi ba. Akwai abubuwan da ku kuke kula da su, ku kuke kiwon su a cikin dabbobi, ragunan ku, tumakin ku, awakin ku, shanun ku, dokunan ku, raƙuman ku, waɗannan kukan iya kiwon su, kuke iya ba su abinci da ci da sha. Amma tururuwai da suke rayuwa a ban ƙasa, ku kuke ba su ci da sha? Jemagu da suke yawo a sama, kuke ba su ci da sha? Shamuwa da ungulu, wa yake kiwonta a cikin al'umma? Wa man lastum lahu biraziqin. Kiyasai da suke rayuwa a ban ƙasa, wa yake ba su ci da sha? Kyankyaso da yake cikin ban ɗakin ka, kai kake kiwonsa? Kai kake arzikta shi? Ba kai kake arzikta shi ba. Duk yana cikin wa man lastum lahu biraziqin. Hatta abin da ba ku ne wanda kuke arzikta su ba, ba ku kuke kiwon su ba, Allah shi ya ajiye su a ban ƙasa, kuma shi yake ba su ci, shi yake ba su sha. Ya san rayuwarsu, ya san rashin lafiyarsu, ya san lokacin da suke samun lafiya, ya san lokacin rayuwarsu, ya san lokacin mutuwarsu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Komai Ubangiji ta'ala ya taskace shi a cikin littafinsa. Allah da Allah ne yake yin wannan. Da haka ku ji tsoron Allah. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, kuma babu wani abu a ban ƙasa, illa indana khaza'inuhu, face taskar wannan abin tana wajen mu, inji Ubangiji ta'ala. Wa ma nunazziluhu, kuma ba ma saukar da shi, illa bi qadarin ma'lum, face sai gwargwadon wato wani abu da muka kaddara, wato illa bi qadarin ma'lum, face sai wani gwargwado wanda yake sananne. A nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya maka cewa duk abin da ka sani a ban ƙasa, taskarsa yana wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Haka kuma Allah ta'ala shi yake saukar da wannan abu zuwa ga al'umma. Kuma kowane abu idan ya tashi sauka, yana sauka ne gwargwadon abin da Ubangiji ta'ala ya ga dama, kuma ya sanya masa wato gwargwado wanda yake sananne. Sawa'un arziki ne da yake raba mutane, duk arzikin da ka gani a hannun mutane arziki ne na Ubangiji mai girma ɗaukaka. Taskar arzikin tana wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. In ya buɗe, ba wanda ya isa ya rufe. In ya rufe, ba wanda ya isa ya buɗe. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Allah ta'ala ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, irin abin da Ubangiji ta'ala yake buɗewa ga mutane min rahmatin, na daga rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya sai ba wanda ya sai kulle ta. Wa yake da mukullin kullewa? Wa yake da ƙofar da zai ja ya rufe ya ɓame? Babu wani in ba Ubangiji ta'ala ba. Wa ma yumsik, haka abin da Ubangiji ta'ala ya kame, ya damƙe, ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi. In ka ɗauke Ubangiji mai girma ɗaukaka, babu wanda ya sai saki wannan abin. Wa huwal aziz, Ubangiji ta'ala shine mabuwayi, alhakim, wanda yake mai hikima a cikin al'amuransa. Wato yana daga cikin hikimarsa shine duk wani abu da ka sani cewa taskarsa tana wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Yana daga cikin hikimarsa shine yanda yake saukar da waɗannan abubuwa ɗin bi ƙadarin ma'lum, gwargwado wanda yake sananne. Haka zaka ga wani Ubangiji ta'ala ya buɗa masa yana ta samu, Allah ya bashi arziki mai yawa, wani kuma a takure arzikin nasa saboda hikima ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. Inda a ce duniya gaba ɗaya Allah ya gina ta kowa sai ya zamanto mai kuɗi, ba wanda zai ji daɗin zaman duniya ɗin nan, ba wanda zai amfana a cikin duniya ɗin nan, kowa sai ya jin kai da juna. Da ƙarshe kuma shikenan sai gogayya ta tashi a tsakanin duniya, ba za a mutunta juna ba, ba za a girmama juna ba. Kana da biliyan 1, ina da biliyan 1, to da me kafi ni da zan sukunya in gaishe ka? Mai biliyan 1 isa ya kira mai biliyan 1 zo gidansa ya masa shara? Mai biliyan 1 isa ya kira mai biliyan 1 zo gidansa ya gyara masa wutar lantarki? Babu respect kenan a duniya. Shi yasa Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah zai buɗe arzikinsa ga bayi kowa ya zamanto mai kuɗi, to da sai fitina ta baru a ban ƙasa, da sai a yi ta doke-doke a ban ƙasa. Ka je ka ga yadda masu kuɗi suke hirar junansu.
Zai ga yadda masu kuɗi suke gulma junansu. Kowa yana aikawa a jiyo masa labarin ɗan uwansa, a jiyo masa last balance ɗin ɗan uwansa, ya wane har yanzu abubuwa suna ja ko kuma ya koma baya. In lokacin zuwa umara ne yayi, aka je aka taru a santar masu kuɗi gaban Darut Tauhid, ana tambayar ina wane, ya ce kai ai wane ta ƙare masa, ba bai samu damar zuwa ba. Wannan hikima ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wani kuma dan kada ta ƙare masa ɗin sai ya zo ya rungumi kuɗin jama'a, wai dan ka a ce ta ƙare masa, dole dai sai ya yi kindergarten, dole dai sai ya ci da ƙarfi ya je ci kuɗin bashi, ya ci kuɗin haram, ya damfara wai ya tafi Maka. Kai daga ji wannan kasan ba ya je ba ne dan ya ibada, ba ya je ba ne dan ya roƙi Allah, a'a, dan dai kada a ce ta ƙare masa. To ba haka sunnar Ubangiji ta'ala yake ba. Haka idan Ubangiji ta'ala ya damƙe duniyar gaba ɗaya, aka kulle ta, gari ya rumfa, irin yadda kuke cewa gari ya yi rumfa, ba wanda yake samun shiga, to sai kuma kowa ya ji haushin kowa. To daga nan sai kuma fitintunu su faru. Amma hikimar Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ta sanya wasu su samu, wasu su rasa. Waɗanda suka samu ɗin nan, duk mammakonsu, duk rowarsu, Allah ta'ala ya ƙaddara sai wasu sun zo sun ya fita a jikinsu. Duk rowarka sai wani ya fita a jikinka. Don gidan da kake zaune ba kai ka zauna ka gina a kanka ba. Dole dai magina sun yafici rabansu a jiki. Masu filasta sun yafita, masu fenti sun yafita, masu sa fitulu da fankoki da TV da waye, kowa ya yafita. Fulamba idan pipe ya fashe dole a kira shi a biya shi, duk rowar ka ka biya shi kuma ya gyara. Duk wannan yana daga cikin hikimar Ubangiji ta'ala. Shi yasa Allah yake tsakura arziki din, wannan kai a danka a baka daidai gwargwadonka, wannan kai a danka a baka, wannan kai a danka a baka. Hikima ce ta Allah. Amma kowa Allah ya sanya sai ya lashi arziki a duniya. Ba wani wanda ba shi da arziki a duniya. Matsalar ita ce wani ya fi wani, amma ba wanda baya cin arzikin Allah a duniya. Tunda Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Haka kyautar Ubangiji ta'ala take, a danka a ba wannan, a danka a miƙa wannan, wani a bashi babban kanjami, wani kuma a ɗan tsarta masa. Haka kyautar Ubangiji ta'ala take. Aya ta gaba Allah ya ce mi?
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Wa inna
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna lanahnu.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah ta'ala ce wa arsalnar riyaha, kuma muka aiko da iskokai ko iskoki. Dan aka ce iskokai aljanu kenan ko a ƙasar Hausa, amma iskoki shine jam'i na kalmar me? Iska. Lawaqiha, mai ɗauke da sinadari na iri. Wa anzalna min, wato fa anzalna minas sama'i ma'an, sannan muka saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku wannan ruwa din. Wa ma antum lahu bikhazinin, ko din da ɗai baku zamanto masu taskace shi ba. Wa inna lanahnu nuhyi wa min, kuma tabbas mu ɗin nan inji Allah mu ne waɗanda nuhyi muke rayarwa, wa numitu kuma mu ne waɗanda muke kashewa, wa nahnul warithuna kuma mu ne waɗanda muke gajewa. A gaba Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ci gaba da gaya mana irin ni'imomin da yawa ɗan adam a ban ƙasa da irin alkhairai da yake wato ainihin watsa wa ɗan adam a ban ƙasa. Daga cikin irin wannan alkhairai ɗin shine yadda Allah ta'ala yake sanya iska ta yawo a ban ƙasa. Allah ta'ala ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha, kuma muka aiko da iskoki lawaqiha waɗanda suke ɗauke da sinadarai na iri. A nan wajen malamai suka ce yana daga cikin amfani na iska, ita iska tana ɗauke da sinadari ne wanda yake haɗa auratayya tsakanin irirrika. Duk wata bishiya da ka sani, duk wani ɗan tsiro da ka sani, akwai namiji a cikinsa, akwai mace a cikinsa. To ya za a yi a samu saduwa da ɗan tsiro namiji da ɗan tsiro mace? Wannan iskar da take kaɗawa ita ce take ɗauke da wato ainihin wannan sinadari na iri ɗin. Kamar ka ce ita ce wacce take ɗauke da maniyin da Za ta kwaso shi daga cikin ɗan tsiro namiji ta ɗora shi akan ɗan tsiro mace, sai ka ga bishiya ta tashi ta fitar da amfanin goyo. Wannan ta fitar da amfanin gona. Wannan shine ma'anar lawaqiha ɗin, tana ɗauke da sinadarai nan iri. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, kalmar lawaqiha ɗin abin da take ɗaukan ma'ana shine tana koro girgije, shi kuma girgije ɗin shi yake ɗauke da sinadarai na idan suka sauka a ƙasa sai su fitar da ɗan tsiro. Shi isa Ubangiji mai girma ɗaukaka yake gaya mana alaƙar da ke tsakanin sama da ƙasa kamar alaƙa ce ta auratayya, kamar alaƙa ce ta tsakanin miji da mata. Saman ita ce matar, ƙasan ita ce mijin. Shi isa idan saman ta zubar da ruwa, sai ƙasan sai ta guntsa, sai ta fesar da 'ya'yan abinci. Ina fata mun gane wannan. To menene yake koro ruwa ɗin? Iskar ita take koro ruwa ɗin, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa iza anzalna 'alaiha alma ihtazzat wa rabat. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin alamominsa waɗanda za ku gani ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bauta masa, ku yadda da shi, ku yi imani da samuwarsa. Ina kuke masu ƙaryata samuwar Allah? Ina kuke ilmaniyun mulhidai waɗanda ba su yadda akwai Allah ba? Allah ya ce to ga aya ya sa muku, akwai dalilin da za ku iya gane cewa akwai Allah. Annaka taral arda khashi'a, ya ce kai yanzu zaka ga ƙasa ga ta a ƙeƙashe, ta bushe, ta ƙeƙashe. In ka ce zaka haƙa ta a yanzu da gatari ko fatanya ba za ta haƙu ba, dole sai ka sa diga saboda yadda ta bushe ta ƙeƙashe. Amma fa iza anzalna alaiha alma, duk lokacin da muka zubar da ruwa a kanta, muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai kaga ta caɓe, wa rabat, sai kaga ta kumbura. Daga kumburin nan kuma sai ta daddatse, sai ta buɗe, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fitar da dukkanin nau'in 'ya'yan abinci. Wannan shine wa arsalnar riyaha lawaqiha, muka sa iskar ta koro wato ainihin girgije wanda ba ku san adadin mulamulan ruwan da shi wannan girgije ɗin yake ɗauke da shi. Hatta iza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi alma. Allah ya ce har lokacin da ita iska ɗin za ta koro sihaban thiqalan, wato girgije wanda yake mai ɗauke da nauyi na ruwa, ba wanda ya san adadin mulamulan ruwan da Allah ta'ala yake zubarwa a ban ƙasa. Suqnahu li baladin mayyitin, Allah ya ce sai mu shayar da shi ga garin da ya zamanto ya mutu ya ƙeƙashe, sai mu saukar masa da ruwa, sai mu raya shi, sai kaga arziki ya yaɗa a ban ƙasa. Manoma suna ta dariya, suna ta jin daɗi, ana ta yawo ana zuwa gona, masu kiwo suna murna suna jin daɗi saboda ga ƙasa ta yi kyau, ta ɗauki adanta. Hatta iza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, kaga ƙasa ta ɗauki adanta, ta caɓa ado, bishiyoyi ga su nan, wasu koraye, wasu shuɗaye, wasu fatsi-fatsi. Kana tafiya akan titi, kana tafiya kana ganin yadda gari ya lub-lub, ni'imar Allah ta sauka, arziki kawai ake fuskanta. Ka je ka tambayi manoma irin yadda suke jin daɗi idan damuna ta yi kyau. Ka duyi ka tambayi manoma yadda suke samun kwanciyar hankali in suka shiga gonarsu suka ga ta yi yabanya. Shine Allah ya ce duk shi yake muku wannan. Allah ta'ala ya ce fa anzalna minas sama'i ma'an, idan iskar ta koro giragizan da yake ɗauke da sinadarai da suke samar da 'ya'yan iri, fa anzalna minas sama'i ma'an, sai kuma mu saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, sai mu shayar da ku wannan ruwa din, da ku da dabbobinku. Allah ya shayar da ku, ya shayar da dabbobinku, kuma ya shayar da ƙasar da kuke rayuwa a ciki. Ta hanyar shayar da ƙasa ɗin, Ubangiji mai girma ɗaukaka sai ya sanya wato ainihin ƙasar ta fitar da 'ya'yan itatuwa, su kuma su fitar muku da abinci da magunguna da abubuwan gina jiki da kuke rayuwa da shi. Shine ma'anar fa asqaynakumuhu, sai mu shayar da ku wannan ruwa ɗin. Allah ta'ala ya ce wa ma antum lahu bi khazinin, ku ɗin nan ba ku kasance masu taskace shi ba. Ma'ana wasu daga cikin malamai a ƙarƙashin wannan aya suka ce abin da Ubangiji ta'ala yake nufi da wa ma antum lahu bi khazinin, ku ɗin nan ba ku kasance masu taskace shi ba, babu wani wanda isa ce ga inda Allah yake tara ruwa da yake saukarwa daga sama. Ba wanda yake da mukulli, ba wanda yake da tankin da yake taskace ruwa ɗin nan in ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Duk 'yan weather forecast da za su ce maka yau za a yi ruwa, gobe za a yi ruwa, hasashen masana yanayi sun ce za a yi ruwa, mun yadda kun hasaso kun gano za a yi ruwa, daga wani duro, daga wani tanki Daga wata ma'ajiya ruwan zai taso, wannan ba ku sani ba sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shi yasa ya ƙalubalanci al'umma ya ce afara aitumul ma allazi tashrabun? Shin ba ku yi duba zuwa ga ruwan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Allah ya ce ku ne kuke saukar da shi daga inda yake, daga tankin da yake, daga diran da muka ajiye shi, am nahnul munzilun? Ko mu ne muke saukar da shi? Da mu da kuwa yake saukar da ruwa? Amsa, Ubangiji mai girma ɗaukaka shi yake saukar da ruwa ɗin nan. Wasu kuma daga cikin malamai suka fassara gabar faɗin Ubangiji ta'ala wa ma antum lahu bi khazinin, ko ɗin nan muku zamanto masu taskace shi ba, ma'ana hakan yana nufin cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka yana taskace ruwan bayan ya sauka a ƙasa. Ko ba ɗan adam ba ne yake taskace wannan ruwan, Allah ne yake taskace shi. Domin cikin hikimar Ubangiji ta'ala, duk ruwan da ya sauka daga sama ya dira ƙasa, Allah yana kasa shi gida uku. Kashi na farko sai tafi zuwa ga manya-manyan koguna da dama-damai wanda kuke ganin ruwan a ciki. Shi yasa idan ana damuna zaka ga manya-manyan rafuka da dama-damai da manya-manyan koguna da manya-manyan koguna suna cika suna tumbatsa da ruwa ɗin, saboda Allah ya gangara musu wannan ruwa ɗin. Sannan kashi na biyu kuma sai Allah ya riƙe shi a saman ƙasa ɗin, wanda shine shukoki suke amfana da shi, suke tsotsa su rayu har su fitar muku da abinci. Kashi na uku kuma sai Ubangiji ta'ala sai ya tsaga ƙasa, ita kuma sai ta tsotse, sai a kai shi can ƙasan ƙasa. Shi kuma wannan ruwa rizabuwa ce Allah ya taskace muku ita. Ranar da ka haƙa rijiya a gidanka sai ka tarar da wannan ruwa ɗin, ranar da ka haɗa bokal a gidanka sai ka tarar da wannan ruwa ɗin. Wa mallastum lahu bi khazinin, waye a cikin ku yake taskace ruwan bohol ɗin gidansa? Allah ne yake taskace muku shi. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a ayar da ke cikin suratul mu'minun, Allah ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, mu ne wanda muka saukar da ruwa daga sama gwargwadon abin da muka ga dama, fa askannahu fil ard. Wani mu sa shi ya tafi koguna, wani mu ajiye shi a saman ƙasa, wani kuma mu sa ƙasar ta ebe shi ta ajiye shi a can cikinta ya zamanto zabuwa gare ku. Shine ma'anar fa askannahu fil ard, sai mu ajiye shi a can ƙasan ƙasa ɗin. To wannan aikin ba ku kuke yi ba, Allah ne yake muku. Shi yasa ya goranta muku ya ce wa mallastum lahu bi khazinin, da kuma wato ainihin wa ma antum lahu bi khazinin. Sannan ba ku ne kuke taskace wannan ruwa ɗin ba, Allah ta'ala shi yake taskace muku shi. Wa inna lanahnu nuhyi wa numit. Allah ta'ala ya ce kuma tabbas mu ne wanda muke rayarwa. Duk wanda kaga ya rayu, Allah ne ya ara masa lokaci. Babu wanda ya isa ya rayu in ba da sanin Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Kuma duk wanda Allah ya keta masa ajali bai isa ya tsallake wannan arzikin nasa ba. Saboda haka rayuwa a hannun Allah take. Mummunai sun yadda da cewa rayuwarsu a hannun Ubangiji mai girma ɗaukaka yake. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam abin da ya faɗa kenan, wallazi yumituni wa yuhyin, shine wanda yake kashe ni kuma shine wanda yake rayar da ni, Ubangiji mai girma ɗaukaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka ce ya gaya duniya rayuwarsa a hannun Allah take. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Saboda haka rayuwa a hannun Ubangiji mai girma ɗaukaka take. Wannan baya razana mumini dan wani ya masa barazana da rayuwa. Wani ya maka barazana zan kashe ka, to sai me? Ka daɗe ba kashe ni ba, in ka ga na mutu Allah ta'ala ne ya kashe ni. Kai baka isa ka kashe ni ba a lokacin da Allah ya ga dama ya rayar da ni. Shi yasa kaga Banu Isra'ila a lokacin da imani yake riƙaƙƙe a cikin zuciyarsu, da Fir'auna ya musu barazanar mutuwa, me suka gaya masa? Faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Duk abin da zaka yi ka je ka yi, me karkari dai ka ce ka kashe mu a rayuwar duniya, menene? Mu kuma muna da babbar future a rayuwa, ita ce lahira. Muna da abin da muka dogara da shi, shine imani. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi min as-sihr. Saboda haka menene, mun fika aqida, muna da future. Saboda haka shi mumini yana kallon dama, yana kallon hagu, yana kallon rayuwarsa ta yanzu, yana kallon rayuwarsa ta gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa mumini wanda yake da rikakken imani a cikin zuciyarsa, rayuwarsa za ta baka mamaki. Ba wani abu da yake tayar masa da hankali, ba wani abu da yake tsorata shi. Kuma mumini a cikin rayuwarsa komai alkhairi ne. Menene yake samun rayuwar ɗan adam? Ko dai alkhairi ko sharri, shine kadai abin da yake samun rayuwar ɗan adam. To shi mumini idan alkhairi ya same shi, shakara fa zalika khairullah, sai ya gode wa Allah, wannan sai zame masa alkhairi. La in shakartum la azidannakum, kana gode wa Allah sai ya ci gaba da tuttuɗo maka. Sannan kuma idan mummunan abu ya same shi, wa in asabatu darra'a sabara, in mummunar abu ko cuta ko rashin lafiya ko talauci ko wani abu ya samu mumini, haƙuri yake yi.
Wannan sai ya zame masa alkhairi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya yi alkawarin zai cika wa masu alkawari ladansu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana saka yawa masu haƙuri ladansu ba tare da ya ƙididdige wannan lada ɗin ba. A gaba Ubangiji ta'ala ya ce wa numit, mu ne waɗanda muke kashewa. Ba wanda yake kashewa sai Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ko da ku Allah zai sa ajalin wani a hannun wani, Allah ne ya ga damar mutuwar ta zo a nan lokaci ɗin. Amma inda Allah bai ga damar mutuwar ta zo ba, to sai kaga ya fita. Kaga mutum an yi girgizar ƙasa ko gini ya rushe hawa 15 shine a hawan ƙasa, amma an zaro shi ya ci gaba da rayuwa. Kaga wani yana ba da labarin ya ga yaƙin duniya na farko, wani ya ga yaƙin duniya na biyu, wani da shi aka yi Biyafara yana nan, ya je yaƙin Biyafara ɗin kuma yana nan yana rayuwa, saboda Allah bai kaddara masa mutuwa ba. Ina fata mun gane wannan. Sannan Allah ta'ala ya ce wa nahnul warithuna, kuma mu ne masu gajewa. Ma'ana Allah yana gaya bayi ku gama duk abin da za ku yi a ban ƙasa ɗin nan, kowa sai ya tafi ya bar wa Allah ƙasarsa. Shine wanda zai gaje ƙasar a ƙarshe. Kowa ya gama abin da zai yi, mai alkhairi ya shuka alkhairi ya wuce, mai tsiya ya tsabga tsiyarsa ya wuce. Ƙarshe dai ƙasar ta Allah ce. Kowa sai ya tafi ya bawa Ubangiji mai girma ɗaukaka ƙasarsa, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Tabbas mu ne waɗanda za mu gaje wannan ƙasar, in ji Allah. Wa man alaiha, mu gaje duk abin da yake ban ƙasa ɗin. Wane ya gada a wajen wane, wane ya gada a wajen wane, a ƙarshe sai an zo mai gadon ƙarshe ya rayu ya rasa magaji, ya tafi ya bar dukiyar a haka, wanda zai gaje ta shine Ubangiji mai girma ɗaukaka, shine wa man alaiha. Sannan Allah ya ce wa ilaina yurja'un, kuma zuwa gare mu za su koma. Aya ta gaba Allah ya ce
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Walaƙad alimna almustaqdimina minkum, kuma tabbas mun san wallahi waɗanda suke ‘yan gaba-gaba a cikinku. Walaƙad alimna almustaakhirin, kuma tabbas mun san waɗanda suke ‘yan baya-baya. Nan wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya muku cewar ya san dukkanin halittarsa. Wasu daga cikin malamai suka ce almustaqdimuna a nan wajen ana nufin waɗanda suka rayu tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa saukar waɗannan ayoyin, Allah ya san su. Almustaakhiruna kuma ana nufin waɗanda aka saukar da ayoyin ba jinkiri kuka yi ba, Allah ya san su, da waɗanda za su biyo baya har zuwa tashin alkiyama. Kai kamar ma Ubangiji yana gaya muku, ku da ake karantawa ayoyin nan, Allah ya san magabatanku tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma ya san waɗanda za su biyo bayan ku a cikin tsatsanku. Yanzu a nan wajen ba wanda yake da assurance ɗin zai ga jikansa na uku ko na huɗu ko na biyar. Wa yake da tabbacin zai ga wannan? To Allah ya san jikanka na 100, ya san jikanka na 1000, ya san inda nasabarka za ta ƙare. Shine walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal musta'khirun. Haka wasu musta'akhirin, haka wasu daga cikin malamai suka ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal musta'akhirin. Allah ya san wannan. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, al mustaqdimuna a nan wadanda Allah ya ce walaqad alimnal mustaqdimina, mun san yan gaba gaba a cikin ku, wannan yana nufin fil jihad. In an je jihadi ya san waɗanda suke ƙoƙarin shiga gaba gaba dan su ɗaukaka kalmar Allah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Yan gaba gaba cikin ɗaukaka kalmar Allah, Allah ya san su. Akwai kuma waɗanda suke matsorata ne, masu raunin imani ne, in an je nokewa suke, da an kabara su suna sahun baya, su ne na farkon kai labari. Allah ya san irin waɗannan. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wala qad alimna almustaqdimina minkum ay fi sala, wala qad alimna almustaakhirin nan ma fi sala. Allah ya san yan sahun gaba a cikin sallah, ya san yan sahun baya a cikin sallah. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce wala qad alimna almustaqdimina minkum fi a'mali ta'a wala qad alimna almustaakhirin fi a'mali ta'a. Allah ya san yan gaba gaba cikin aikin alkhairi, cikin bin Allah, cikin kiyaye dokokin Allah, cikin cika alkawari, cikin gaskiya, cikin neman halak. Allah ya san 'yan ajin farko, ya san kuma 'yan ajin ƙarshe. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce walaƙad alimnal mustaqdimina minkum ay fi a'malil ma'asiya. Wato a cikin ayyukan sabo Allah ya san 'yan first class, ya san manya-manyan masu saban Allah, ya san 'yan gaba-gaba a cikin iskanci a duniya. Walaƙad alimnal mustaakhirin, ya san masu ɓuya, Ƙananan yamyam, ƙananan irin ƙananan ƙwari, in ji 'yan birni suka ce ƙaramin ƙwaro. To Allah ya san ƙananan ƙwari a cikinku. Shine walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Allah ta'ala ya ce wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, kuma tabbas Ubangijinka mai girma ɗaukaka shine wanda zai tashe su a yinin gobe alkiyama, zai tara su gabansa. Waɗannan ko dai ka ce 'yan gaba-gaba a jihadi da 'yan baya-baya, ko ka ce 'yan gaba-gaba a sallah da 'yan baya-baya, ko ka ce 'yan gaba-gaba cikin bin Allah da 'yan baya-baya, ko ka ce 'yan gaba-gaba cikin saɓon Allah da 'yan baya-baya. Wa inna rabbaka la yahshuruhum, dukkaninsu Ubangijinka mai girma ɗaukaka shine wanda zai tashe su ya tara su a yawmal mahshar, ranar da za a yi babban taro, kowa sai ya zo, ba wanda zai kawo uzuri, ba wanda zai kawo, ba wanda zai noke, kowa sai ya zo. Allah ta'ala ya ce innahu hakimun, tabbas Ubangiji ta'ala shi mai hikima ne, alimun, masani da abin da bayansa suke ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wannan majalisi mai albarka yana isar da saƙon ta'aziyarsa zuwa ga 'yan uwa da iyalai da abokanan arziki na ɗaya daga cikin matasa da muke tare da su a wannan waje, a Malam Maisara Sani Adam, wanda satin da ya wuce ranar Juma'a ajali ya riske shi. Yana daga cikin matasa masu hankali da nutsuwa a wajen nan. Ba za ka taɓa ganin shi yana da wata kwaramniya ba ko wata hayaniya. Tsatsan matashi ne. A satin da ya wuce ranar Laraba Allah ta'ala ya kaddara masa tsautsayi na karaya a kafarsa. Daga baya aka kai shi garin Kano ranar Juma'a da safe, Allah ta'ala ya kaddara ajalinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah ta'ala ya gafarta masa kurakuransa, Allah ta'ala ya tashe mu mu da shi cikin bayansa waɗanda yawa ni'ima minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ta'ala ya bawa iyalansa da iyayensa da abokanansa haƙurin rashinsa. Haka kuma akwai ɗan uwa na'ibin limamin mu, Malam Usaini ɗan birni, wanda shi ma an can satin Allah ta'ala ya kaddara aka nemi ɗansu aka rasa a nan wajen, daga can ƙasa ya zo nan wajen aka neme shi aka rasa kwana 5, sai jiya Ubangiji ta'ala ya bayyana shi. An tsince shi a cikin garin Kaduna, har yanzu dai baya cikin cikakken hayyacinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, kuma Allah ta'ala ya kare gaba, Allah ta'ala ya tsare al'ummar da suke wannan waje, kuma ya tsare al'ummar musulmi gaba ɗaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.